Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Amina ta Muhammad Rasuwa. Farko ga kaɗan daga cikin muhimman kanin labaran. 'Yan majalisar tarayya ƙarƙashin jam'iyyar PDP sun ƙara jaddada aniyarsu na tsige shugaban Najeriya Muhammadu Buhari daga kan mulki. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi NDLEA ta kama wani soja mai ritaya ɗan shekaru 90 bisa zargin kaiwa 'yan bindiga miyagun ƙwayoyi. Za a ƙara farashin kiran waya da na yanar gizo wato data muddin gwamnatin tarayya ta amince da ƙarin haraji ga kamfanonin layukan waya. Jami'an soji sun samu nasarar hallaka jigon 'yan bindiga da suka kai wa tawagar shugaban ƙasa hari a Katsina. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin jin cikakkun labaran. A yau muna Litinin 10 ga watan Almuharram shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan Agusta shekara ta 2022 miladiya. 'Yan jam'iyyar adawa a Majalisar Tarayya sun sake jaddada aniyarsu na yunƙurin tsige shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Wakilai a zauren majalisar sun tabbatar da cewa muddin shugaban ƙasar ya gagara shawo kan matsalar tsaro, 'yan majalisa sun ce ba za su fasa tsige shi ba. Sanata Francis Fadahunsi mai wakiltar gabashin Osun a jam'iyyar PDP ya ce ba gaskiya ba ne a riƙa cewa sun ja baya daga yunƙurin sauke shugaban ƙasar. Fadahunsi ya tabbatar da cewa sanatocin adawa ba su janye wannan yunƙurin da suka ɗauka ba. Sanatan ya ce har wasu daga wakilai 'yan majalisar Arewa na goyon bayan su na tsige shugaban. Sanata Ɗanjuma La'a guda a zauren majalisar dokokin ƙasa ya ce wa'adin da suka ba gwamnati na makonni 6 na nan. Wani ɗan adawa a majalisar dattawa Nicole Topawomu ya shaidawa cewa iyakar saninsa shine har yanzu maganar tsige shugaban ƙasan tana nan. Sanata Nicholas Topawo ma ya ce da an dakatar da yunƙurin da shugaban marasa rinjaye ya sanar da su duk da cewa yanzu 'yan majalisar sun tafi hutu. Sanatan na jihar Ondo yake cewa kafin su janye maganar sai an tattauna da su, kuma a iyaka sanin su har zuwa yanzu ba a yi hakan ba. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi NDLEA ta ce dakarunta sun kama wani soja mai ritaya ɗan shekaru 90 bisa zargin kaiwa 'yan bindiga miyagun ƙwayoyi. Kakakin NDLEA Femi Babafemi a wata sanarwa ya fitar ranar Lahadi ya ce mutumin mai suna Usman Adamu ya shiga hannunsu a Mailale a ƙaramar hukumar Sabon Birni ta jihar Sokoto. Kakakin hukumar ya ci gaba da cewa an kama wanda ake zargin ne ɗauke da hodar Iblis mai nauyin kilomita 5.1. Babafemi ya ƙara da cewa a wata nasarar da ban da hukumar ta yi, dakarun sun kama wani Aniti Okun Efenge wanda aka gano malamin coci ne kan zargin hannu a shigo da wata ƙwaya daga ƙasar Indiya. Ya ƙara da cewa wani ɗan asalin ƙaramar hukumar Obiya a jihar Odo inda kimanin shekaru 37 a duniya mazaunin ƙasar Italiya Solo Osamedi ya shiga hannun jami'an a ranar 30 ga watan Yuli. An kama mutumin ne a filin jirgin saman Murtala Muhammad da ke Legas kan ɗauko ƙunshin tabar Horelek guda 41. Ya ce matashin ya shiga hannun ne yayin da yake ƙoƙarin hawa jirgin saman Turkish Airlines zuwa birnin Milan na ƙasar Italiya. Ana tunanin farashin kiran waya da ziyarar yanar gizo wato data zai ƙaru muddin gwamnatin tarayya ta amince da ƙarin harajin da aka zo da shi. Ƙarin da za a samu a Najeriya zai iya kai kashi 100% na kiran da ake amfani da shi. Ministar Kuɗi da Tattalin Arzikin Najeriya ta nuna gwamnati na shirin ƙara harajin da ya kai kashi 12.5 wanda ƙarin zai shafi al'umma da kamfanonin sadarwa. Ƙwararrun masana a harkar sun nuna idan aka yi nasarar ƙara harajin wayar minti guda zai iya kai ₦40.
A yanzu akan yi wayar minti ɗaya ne akan ₦20. Baya ga haka, idan aka ƙara kashi 5 za a riƙa sayen gigabyte 1 na data akan 2,500. Sakataren ƙungiyar ATCON na ƙasa Ajibola Olade ya soki yunƙurin ƙara harajin, ya ce hakan ya saɓawa tsarin haraji. A cewar Ajibola Olade, matsalar ƙarin kuɗin shi ne wasu mutane za su rasa hanyar cin abinci a dalilin ƙarin, ana tunanin mutane da dama za su rasa aikin yi. Shugaban ƙungiyar NATCOM ta masu amfani da kamfanonin sadarwa Adeola Ogungba ya ce yanzu haka harajin da ke biye da waya sun yi yawa wanda gwamnati ke tatsa daga jama'a. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta domin kallon shirye-shiryen mu: Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko kuma ku kira mu kai tsaye ko turo da saƙo akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. To bara mu karɓi wannan saƙon.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ministan Sadarwa da Tattalin Arzikin Zamani Isa Ali Pantami ya samu lambar zama ɗan ƙungiyar Chartered Institute of Information Security. Manema labarai sun rahoto cewa Farfesa Isa Ali Pantami ya samu wannan lamba ne biyo bayan wasu jarabobi da ƙungiyar ta yi wa ministan. Kamar yadda cibiyar mai ba da lambar girma ta bayyana, ana ba da CIISec na jagororin da suka yi fice wajen harkar tsaron bayanai da kafofin yanar gizo a duniya. Rahoton sun ce ministan tarayya ya zama mutum na 89 a duniya da ke da wannan shaida, na farko a faɗin nahiyar Afirka da ya taɓa samun shaidar CIISec. Mutum yana samun CIISec ne idan ya yi fice a ɓangaren tsaron yanar gizo. Baya ga haka, ya nuna ƙoƙari wajen bunƙasa wannan harka da yanzu ake ci gaba a ko'ina. A shekarar 2018 aka ƙirƙiro wannan lamba a ƙasar Birtaniya domin a karrama ƙwararrun masana. Bayanan da ke shafin yanar gizo wannan ƙungiya ta duniya ya nuna Farfesa Isa Ali Pantami ne kaɗai wanda ya fito daga ƙasar Afirka wanda aka san da zaman shi. An kashe shugaban 'yan ta'adda Abdulkarim Faca-Faca, wanda ke cikin waɗanda suka kitsa harin da aka kai wa ayarin motocin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a Katsina. Manema labarai sun rawaito cewa an kashe shi ne tare da 'yan ƙungiyar sa guda takwas a ranar Asabar 6 ga watan Agustan shekarar 2022. Majiyoyi sun ce an kashe ɗan bindigar ne yayin wani farmaki da Rundunar sojin saman Najeriya ta kai wani sumame kan maɓoyar 'yan ta'addan a ƙauyen Marina da ke ƙaramar hukumar Safana a jihar Katsina. Wata majiya mai tushe ta ce 'yan ta'addan da dama sun samu raunukan harbin bindiga, sai dai 'yan bindigan sun yi nasarar tserewa. Ta kuma ce a yayin wannan aikin an kashe shanu da ɓarayi suka sato. Jami'an 'yan sandan jihar Legas sun bindige wasu 'yan fashi guda biyu da ake zargin suna addabar mazauna yankin Apapa Ajegunle da kewaye. Rahotanni sun nuna cewa a ranar 4 ga watan Agusta 'yan bindigar sun mamaye wani yanki tare da korar wasu mazauna garin. Jami'an hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Legas Benjamin Hundeyin ya wallafa a shafin Twitter ya ce an gano maɓoyar 'yan fashin ne, daga bisani aka yi musayar wuta da su. Hundeyin, wanda ya tabbatar da faruwar lamarin a wata sanarwa da ya fitar, ya ce 'yan sandan sun bi sawun 'yan ta'adda zuwa maɓoyarsu da ke Ajegunle, inda aka yi artabu da bindiga. Ya ce an gano maɓoyar 'yan fashin a Area B, unguwar Apapa, kuma jami'an su ka samu nasarar kashe biyu daga ciki yayin da wasu suka tsere. 'Yan fashin da aka hallaka sun daɗe ana neman su ruwa a jallo, yayin da guda daga cikinsu ma bai daɗe da fitowa daga gidan gyaran hali ba. Masu kallon mu, duka-duka a nan ƙarshen labaran na yau ya zo muku. A madadin edita Abubakar Murtala Ibrahim, sai wadda ta sada da ku Khadija Ahmad Tari, sai da na gabata Amina Tari Muhammad Ruswa nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.